القرآن من لدن حكيم عليم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باين haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 3 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 152 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 153. Mai Allah ce: Yas'aluka ahlul kitab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة، فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Ubangiji ce yas'aluka ahlul kitab, waɗanda aka bai mu littafi a da suna tambayar ka, ba wai tambaya ta neman fahimta ba, tambaya ta ƴar kure, tambaya ta ta'annuti, an tunazzila alaihim kitaban minas sama, cewa ka saukar musu da wani keɓantaccen littafi daga sama wanda su kaɗai ahlul kitab ya shafa, kada sauran mutane su yi tarayyar su. Suka ce Alkur'ani ga magarin littafi ne, yaya za a haɗa mu da wanda ba mu ba, mu da Larabawa da sauran ya ayyuhan nasu gaba ɗaya a littafi ɗaya? A dai saukar da littafin da mu kaɗai ya shafa, mu ahlul kitab. Ubangiji ta Allah ce faqad sa'alu Musa akbar min zalik, dama can sun tambayi Musa alaihi salam akbar min zalik, abin da yafi wannan girma ta fuskar kuskure ko ta fuskar laifi. A yanzu suna buƙatar saukar da wani keɓantaccen littafi da ya shafe su don su yi imani. A da can kuwa tambayar da suka wa Annabi Musa alaihi salam, fa qalu, suka ce da shi arina Allah jahra, ka nuna mana Allah ta yadda za mu iya ganin shi in har kana so mu yi imani da shi. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim, sai tsawa ta kama su a sanadiyar zaluncin su. Lafazin az-zulmu shine wada'u shay'i fi ghairi mahalli, mutum ya sanya abu inda bai dace ba. Irin wannan tambaya ta yar kure da suka wa Annabi Musa, ko shakka babu zalunci ne. Ya kamata su yi tambaya ta neman fahimta, tambaya da ke nuna ladabi tsakaninsu da shi annabin da aka turo musu, tambayar da kuma ke nuna ladabi tsakaninsu da mahaliccinsu shine Allah. Amma su ce ba za su yi imani da Allah ba har sai sun gan shi, wannan rashin kunya ce, wannan zalunci ne, wannan ba daidai ba ne. Shine faqalu arina Allah jahra. Allah ce fa akhadhatuhum sa'iqatu bi zulmihim, wato sai tsawa ta kama su ta danke su saboda zaluncin su, gaba ɗaya suka mutu. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat, daga cikin ire-iren laifinsu, sannan kuma sun riki dan maraki a matsayin abin bauta. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan ko hujjoji sun zo musu waɗanda suke nuna cancantar Allah da bauta shi kadai, kada a haɗa shi da kowa a sama ko a ƙasa, cikin halittu na sarari ko waɗanda ido baya gani. Tare da wannan hujjojin, dan me za su ɗauki ɗan maraƙi a matsayin ilahu, su rinka neman abin da auren Allah kaɗai ake nema a wurin ɗan maraƙi? Wannan ya zama zalunci kenan. Shine ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat. Allah ce fa afawna an zalik, daga baya muka yi musu afwa, muka yafe musu, muka yi musu rangwame. Wa ataina Musa sultanan mubina, muka baiwa Annabi Musa alaihi salam sultanan mubina, hujja mabayyaniya. Lafazin sultan a cikin Alqur'ani yana zuwa da ma'anan hujja ko dalili, sannan kuma lafazin sultan yana zuwa da ma'anar iko ko ƙarfi. Ya ma'ashar aljinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ard fanfudu la tanfuzuna illa bi sultan.
Sultan a nan gurin kudura, kowa, istita'a, iko ko ƙarfin gudanarwa. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala tulumuni wa lumu anfusakum. Yani ma kana li alaikum min dalil, ba ni da wani dalili ko hujja da na zo muku da ita lokacin da na kururu ta kuyi min bauta. Wato abin da Iblis zai faɗa wa 'yan wuta a cikin wuta kenan, cewa ban ba ku wata hujja ba illa an da'autukum, kawai na yi muku kururuwa, fastajabtum li, sai kuka an samu ba tare da kun nemi dalili ba. Wala talumuni wa lumu anfusakum, dan haka kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku. Kaga a nan gurin as-sultan ko dai mu ce ƙarfi da iko, ko mu ce hujja. Wa ataina Musa sultanan mubina, mun baiwa Annabi Musa hujja mabayyaniya. Anan gurin hujja mabayyaniya imma wadda ido ke gani, kamar sanda da zai jefar ta zama macijiya da hannunsa da ke kyalli, wannan hujja ce mabayyaniya bisa ga cewa wato ainihin shi din annabi ne, Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi tun daga shi ya bashi mu'jiza. Ko kuma hujja wadda za a saurare ta, wato hujja wadda za a karantawa mutum ya saurara, shine abin da aka bashi na littafin at-taura. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay fakhudha biquwwatin wa'mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'udilkum daral fasiqin. A taƙaice dai wannan aya tana hikaito mana maganganu na rashin kyautawa da Yahudawa suka rinka yi, imma tsakaninsu da Annabi Musa a da, imma tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a rayuwar yau, wanda ke nuna Yahudu wata al'umma ce wadda take da munana ladabi tsakaninta da annabawan Allah, ko alama ba sa kimanta annabawa ko ganin darajarsu. Wannan ana faɗa wa mutum halinsu ne don ya nisance su. Sai aya ta gaba, Allah ce mai.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Ubangiji ce wa rafa'ana fawqahum at-tura bi mithaq, mun ɗaukaka dutse a kansu su al'ummar Yahud. Abin nufi mun umarci mala'ika ya cicciko gingime man dutse ya ɗaga shi a kansu bi mithaqihim, dan ɗaukan alƙawali tsakaninmu da su. Wa qulna lahum dukhulul babu sujjadan, muka ce da su lalle ku je ku shiga Baitul Maqdis kuna masu sujada da godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa qulna lahum la ta'du fi sabt, ko muka ce da su lalle kada ku yadda ku ƙetare iyakar Ubangiji a ranar Asabar. Wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, mun riƙe alƙawali tattare da su, alƙawalin da yake mai kaurin gaske, mai girman gaske, bisa ga cewa kasa bauta wa kowa sai Allah madaukakin sarki. Wa iza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jar ila akhirih wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya riƙe alƙawali kansu bautata masa shi kadai. Waɗannan ababai da waɗannan aya ta kididdiga ana ambatan su ne haka a jumlace don sun zo a wani wurin a bayyane filla filla. Rafa'na fawqahum at-tur bi misaqi. Ubangiji ce wa idna taqana al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Kaga a nan gurin dutse aka cicciko aka ce su yi imani, da sai gani lalle inda musu imanin ba za a umarci mala'ika ya saki wannan dutsen ya fado a kansu su halaka, sai suka yi imani. Imanin ganin ido kenan don sun ga azaba. Wannan wani abu ne da ya faru a wani lokaci na daban, wato waɗannan ababai an haɗa su aya ɗaya ba wai don sun faru a lokaci guda ba. Sannan wa qulna lahum udkhulul baba sujjadan, Mun umarce su su shiga Baitul Maqdis. Wannan bayan sun fita daga Misra ne a matsayin yan hijira, bayan an halakar da Fir'auna, bayan tsawon lokacin da suka ɗauka a ɗimuwa da suka yi akan hanyar sun bar Misra amma ba su je Baitul Maqdis ba. Arba'ina sanatan yatihuna fil ard, wanda suka yi shekaru 40 suna cikin ɗimuwa. To daga nan ne aka yi musu umarnin su je su shiga Baitul Maqdis a daidai lokacin da waɗanda ke cikin Baitul Maqdis din wato mutane ne masu sabo. Su kuma tunda mabiya annabi ne aka ce su je su yaƙe su, su kore su, su zauna a garin suna masu godiya ga Allah. Nan ma suka ki shiga, suka kangare, kamar yadda za mu karanta haka a cikin ayoyin Suratul Ma'ida insha Allah. Sannan kuma Ubangiji ta Allah ya ce wa qulna lahum la ta'du fi sabt, muka ce da su kar ku yi kamun kifi a ranar Asabar, ko kuma kar ku ƙetare iyaka a ranar Asabar. Wannan magana ta hana su ƙetare iyaka a ranar Asabar an ambace ta cikin Suratul Baqara a taƙaice, sannan sai aka ambace ta cikin Suratul Araf a bayyane filla filla. Cikin Suratul Baqara Ubangiji ta ala ce wa laqad alimtum allazina a'tadaw minkum fis sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Aga aya biyu kacal. A dunkule kun san labarin waɗanda aka hana su ƙetare iyaka a ranar Asabar, amma suka ƙetare iyaka din. Da suka yi hakan me ya faru? Kulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Ubangiji ta'ala sai ya rikida halittar su, waɗansu suka zanto birai kaskantattu daga cikin su. Allah ce mun sanya wannan ta zanto uquba, wa'azi ga wanda ya zamani da su da kuma wanda zai zo bayan su a tarihi, ya ga cewa fa idan mutum ya saba Ubangiji, Ubangiji ta'ala na iya masa uquba. Cikin uqubar ya rikida halittarsa daga bil adama daidaitacce fi ahsani takawiyim ya zanto biri, yana tafiya yana tsalle. To kaga munana halittarsa ke. Amma a cikin Suratul A'raf, was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri iz ya'duna fi sabti iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma ila akhir al-ayat, zuwa ƙarshen ayoyin da aka kawo. Ma'ana dai mutane ne waɗanda aka ce kar su ƙetare iyaka ranar Asabar. To wace iyaka aka hana su ƙetarewa ranar Asabar? Waɗansu malamai suka ce an hana su ne su yi kamun kifi a ranar Asabar. Waɗansu malamai suka ce a'a, ba kamun kifin ne aka hana ba, cin naman kifi a ranar Asabar. A dukkan ranaku na mako su yi ta cin kifi duk inda suka gaishe, babba ko ƙarami, amma a ranar Asabar bai halatta ba. To amma idan muka kalli ayoyin da ke cikin Suratul Araf din, suna nuna kamun kifin ne aka hana su a ranar Asabar. Amma dangane da ci, in sun kamo shi Juma'a ya kwana a wajen su, su ci ranar Asabar ba a hana su ba. Amma su ce a ranar Asabar ne za su je su kamo kifi, to shine aka hana su. To Allah madaukakin sarki ya musu haka dan jarraba, sai ya zanto duk ranar Asabar sai ya ga kifaye a saman ruwa a gaba, in ka bi su ma ba za su gudu ba. Iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, kifaye sai su rinka zuwa dab da ruwa a fili a duk ranar Asabar. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba Asabar kuma sai mutum ya tafi ya je ya jefa koma, ya jefa fatsa dan ya farauto kifi, yayin da ke zai samu guda ɗaya. Allah ce kazalika nabluhum bima kanu yafsukun, kamar haka ne muka jarrabe su saboda fasikancin su. To a lokacin sai suka su kashi uku, waɗansu suka hannu suka ce ba za mu je mu kama kifi ba, waɗansu suka ce a'a, tun da dai ranar Asabar ke zuwa da yawa sai mun kama. Waɗansu suka ce to mu ba za mu kama ba amma ba za mu hana ku ba. Su waɗancan wanda suka hannu na farko suka ce ba za su yi ba, bayan sun hannu sun yi ƙoƙarin hana waɗanda suka ce za su yi. Su ko yan kashi na biyu suka ce lalle sai sun kama kifi. Yan kashi na uku suka ce mu ba za mu hana ba amma ba za mu yi ba. Sai suka kashi uku. To da Alqur'ani ya tashi bayar da labari sai ya ba da labarin biyun, labarin waɗanda suka hana kamun kifi. To waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce an daina allazina yanhauna anis su wa akhadna allazina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun. Waɗanda suka riƙa hana barna din sai muka tsamar da su lokacin da azaba ta zo. Su ko waɗanda suka yi kamun kifi din, to dama kun riga kun ji tun a Suratul Baqara, qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, aka mai da su birrai. To su kuma waɗanda ba su yi ba, ba su hana ba, sai Qur'ani ya shiru bai ce komai akan su ba. Shi yasa sai malamai suka yi saɓani akan su, waɗansu suka ce azaba ta kama su, waɗansu suka ce azaba bata kama su ba.
Waɗansu malamai suka ce a'a, ba su yi abin yabo ba ne da haka ba a yabe su ba, ba su yi laifi ba kuma da haka azaba ba ta kama su. Ina fata an fahimta. Wato halin su ya zanto babu yabo babu fallasa. Amma dai ko da a bisa ga zancen waɗanda suke cewa azaba ta kama su, to sai dai in azaba ce irin ta duniya, al'azabud dunyawi. Amma azaba ta lahira ba za ta kama irin su ba, domin azabar duniya tana iya shafar mutum idan yana tare da masu laifi ko da shi baya laifin. Ina fata an fahimta. Dan Ubangiji subhanahu wataala ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan ta zo ba waɗanda suke zalunci kaɗai za ta shafa ba, za ta shafi kowa da kowa. Yanzu a yau waɗansu ne suke laifi, waɗansu ne suke ta'addanci, amma a yi fari. Kila su ba su da gonakin ma, ba sa noma, amma a yi fari saboda laifinsu ya shafi gonar wanda bai laifin ba. Kaga fitina kenan wanda za ta haɗe kowa da kowa idan hukumar ta zo. Hauhawar farashi kowa na ji a jikinsa, bayan waɗanda suka haifar da laifin kaɗan ne. Kowace irin musiba ta zo kowa na ji a jikinsa, amma waɗanda suka yi ta kaɗan ne. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci bayan ba za ka yi laifi ba, to ka zanto cikin sahun masu hana laifi. Idan hana shi yaɗuwa kamar kana baiwa kanka tsaro ne, cikakken tsaro ga kanka daga azabar Ubangiji shine ka hana laifi bayan kai baka yi ba. Amma matuƙar baka hana ai ba dan kai baka yi, to baka da security kenan a nan a duniyance. Kila a lahira kana da security, kana da tsaro, amma a duniya baka da shi. Ina jin yau da gobe kawai ta isa ta zama shaida, ba sai an ce ga kaza ga kaza ba cikin abubuwan da ke faruwa ba. Duk a Najeriya muke ba, ko abin ni ko a ƙauye, ai ga shaidu nan da yawa waɗanda za su gaskata mana wannan bayanin da nake yi. Ubangiji ta'ala ce wa rafa'na fawqahum at-tur bi mithaqihim wa qulna lahum udkhulul baba sujadan wa qulna lahum la ta'du fi as-sabt wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Fa bima naqadhihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allah wa qatlihim al-anbiya'a bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba'a Allahu 'alayha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. An kidaye al'amurra kamar haka, fa bima naqadhihim mithaqahum, saboda warware alƙawalin su. Wato wannan sai nuna mana Yahudawa mutane ne masu yawan warware alƙawali. Duk irin alƙawalin da zaka yi da su sai sun saba. Shi yasa dukkan wata yarjejeniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta cimma daga shekara 40 zuwa yau tsakanin Yahudawa da Falastinawa, Yahudawa sun take wannan yarjejeniyar, ba su yarda da ita ba. Babu yanda za a yi su tsare maka alƙawali, saboda mutane ne masu saba alƙawali. Saboda saba alƙawalinsu wa kufrihim bi ayatillah, da kafircewa ayoyin Allah da suke yi, wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqqin, da yunkurin kashe waɗansu annabawan da aka turo musu ba tare da haƙƙi ba, wa qawlihim qulubuna ghulf, da kuma faɗin su suna masu rashin kunya tsakaninsu da Ubangiji cewa qulubuna ghulf. Lafazin gulf lugha biyu ce, ko dai mu ce jam'i ne na kalmar ghilaf. Idan an ce ghilaf ana nufin mazubi ko murfi. Qulubuna ghulfun, muzukatanmu wato mazubi ne na ilimi, a cike suke da ilimi. Dan haka kai annabi ba ma buƙatar abin da zaka faɗa mana. Ina fata an fahimta. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilmi wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Ai masu ilimi ne suka ce qulubuna ghulf, zukatan a cike suke da ilimi, a koshe muke tultul, ba ma buƙatar wani wahayi da za a saukar ma sabo ko idan mun imani. Ka zo kar ka zo, a saukar da Qur'ani kar a saukar, mu bai shafe mu ba, ba jahilai ba ne mu. Shine qulubuna ghulf. Ko mu ce ghulf jam'i ne na al-aghlaf. Lafazin al-aghlaf wato abin da yake ba komai cikin sa. Qulubuna ghulf wato zukatanmu empty suke, ba sa fahimtar me kake cewa. Abin nufi inda za ka kwana kana faɗa ba za mu iya riƙe komai ba. Kamar su ke qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilai, wato zukatanmu suna da wani murfin da ya rufe su, ba sa jin abin da kake faɗa. Abin nufi nan izgili suke wa annabi, wato cewa ba mu ji ba abin da ka faɗa, mu ba mu fahimta ba, ƙarami mai ta mu ji me kace ba, wato dai irin kana wasa da mutum ɗin nan baka ɗauke shi da muhimmanci ba. To kaga wannan ai magana ce ba mai kyau ba. In mun ɗauke ta abu na farko din ma ba mai kyau bace ba, in mun ɗauke ta ma'ana ta biyu ma ta zanto wato ainihin ba mai kyau ba dai kenan. Bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, Ubangiji shi zukatansu ba wai empty ba ne, ba yau ba sa fahimta ba ne, ba wai a kulle suke ba. Taba Allahu alaiha bi kufrihim, Ubangiji ne ya sanya murfi akan zukatan saboda kafircin su. Ko da sun so su yi imani ma, Allah ba zai bayar da dama imani ya shiga cikin zuciyar ba. Fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai dan kadan. Imani dan kadan shine a jumlace sun yadda akwai Allah, duk da ba su kaɗai tashi da ibada shi kaɗai ba.
To kaga wannan dan ƙaramin imani ya ba zai wadatar da komai ba gobe kiyama. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama, haka kuma saboda kafircin su, wa qawlihim ala Maryama, da kuma zancen da suka jingina mana na Maryamu na buhutanan azima, wato buhutan kirkira aziman mai girma, lokacin da ta zo da wato da Ubangiji subhanahu wataala ya arzuta ta da shi ba tare da namiji ya kusance ta ba. Suka ce ya uku ta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, ya ke yar uwar Harun, wato ainihin babanki ba mutumin banza ba ne ba, mahaifiyarki ba mazinaciya bace ba, dan me kika zo da yaro ba tare da uwa ba? Abinda suke nufi ke kin zama me? Kin zama mazinaciya. Abinda suke so su ce mata, laqad ji'ti shay'an fariya, kin zo da wani abu kirkirarre wanda babu shi, ma'ana kin zo da ɗa wanda baya da mahaifi. To shine qaulihim ala Maryam buhtanan azima. Ku taya ni kidayawa cikin abubuwan da aka ambata. Fa bima naqadhihim mithaqahum, dai kenan ko, wa kufrihim bi ayati llah wa qatlihim al anbiya bi ghairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Wannan cikon aya ne. Wa bi kufrihim biyar kenan, wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima shida kenan. To abu guda biyu ne nake so in ƙara fito da shi fili a nan gurin. Na farko, fa bima naqadhihim, lafazin ma ɗin nan ita ce wadda malamai a nahu suke ce mata za'ida. Abinda suke nufi da za'ida ba wai ƙari a cikin larabci ba dai, da an ce ƙari ka kawo abin da babu shi. Abinda suke nufi ana kawo ta dan ƙarfafa zance ta yadda yustaghna biha, a iya wadatuwa ba sai an kawo ta ba, fa yastaqimul ma'ana. A iya cewa fa bi naqadihim mithaqahum, ma'ana ta tsaya. Amma sai aka ce fa bi ma naqadihim mithaqahum, wannan ma din li tawkidil ma'ana, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce jundum ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Waɗannan duk misalai ne na wurin da ake ƙara ma litaukidil ma'ana dan ƙarfafa zance. Wato kenan kaga fa bi naqdihim sai zanto ba'u ɗin nan ita ce harful jarri, naqdi majrurun bil ba kenan, ma ɗin nan za'idatul awsila. Ina jin zancen yayi ko? To fa bi ma tun jar wal majrur ne, dole sai ya samu muta'alliqun yata'allaqu bihi. To wannan ya ta'allaqu bi ma za kenan, jar wal majrur din yana ta'alluki da me? Waɗansu malamai suka ce yana ta'alluki da kalmar la'annahum da za a kaddara ta, dan saboda akwai ta aunonin fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadhihi ila akhir al-ayat. Wato saboda saba alƙawarin su sai muka la'ance su. Wato sai wannan ya nuna sababin da ya jawo la'antar su shine mai yawan saba alƙawari da suke tsakanin su da mutane, sai su karya, sai alƙawari su karya. Wato wannan yana jawo wa mutum fushin Allah. To kuma wannan ya danganci nauyin alƙawalin da girman alƙawalin, wani alƙawalin ya fi wani. Ina fata an fahimta. Sannan abin da ya biyo baya sai ya zanto sababi ne da yake bin bayan wato naqdul misaq, wato wa kufrihim bi ayati llahi ila akhir al ayat, wato wa qulna lahum la hazwa qulna lahum la ta'du fi sabt. Wato duk ina cikin abubuwan da sun bi bayan wato warware alƙawali din kenan. Fa bima naqadihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi. To amma idan kuka lura, wa kufrihim bi ayati llahi, sannan kuma bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, sannan wa bi kufrihim wa qawlihim ala man buhtanan azima. Lafazin kufur ya maimaita so nawa? So uku. So biyu dai za mu ce, domin wa kufrihim bi ayati llahi aikin su kenan, wa bi kufrihim shi ma aikin su kenan. Bal taba Allahu alaiha bi kufrihim labari ne Allah ke bayarwa nan, baya da alaka da aikin su. To a nan gurin menene bambanci tsakanin al-kufr al-awwal wal kufr Thani? Wa kufrihim bi ayati llah, kafircewa ayoyin Ubangiji, sannan kuma wa bi kufrihim kuma da kafircewa su. To me bambanci tsakanin na farkon da na biyu? Shi yasa waɗansu malamai suka ce al-kufr al-awwal shine kufruhum bi Musa alaihi salatu wassalam, kafircewar da suka wa Annabi Musa ita aka ba da labari akan ta. Al-kufr Thani kufruhum bi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malaman suka ce a Al-kufr al-awwal muta'alliqun bi Musa wal kufr ath-thani muta'alliqun bi Isa. Domin da ya ce wa bi kufrihim, sai kawo wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima. Kaga wa bi kufrihim bi Isa wa qawlihim ala ummihi Maryam buhtanan azima, wato ya fi kusanta da juna. An fahimta ko? To sai suka na gaban wanda aya ta gaba ta kawo.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Wa qawlihim, da kuma fadar su, inna qatalna al-masiha, lalle mu mun kashe almasih Isa ibn Maryam, wato annabi Isa dan na Maryam, rasulullahi, wanda yake manzo ne na Allah. Wato wai mutum ya yi da'awar haka har yana alfahari da wannan, mu ne muka kashe shi. Wa ma qataluhu, Ubangiji ta Allah ya ce ƙarya suke, ba su kashe shi ba. Wa ma salabuhu, ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahu, an dai kamanta musu wani mutum da kamanceceniya da kamanninsa, sai suka kashe shi suna tsammani shi ne. Shine wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, an kamanta musu shi da wani. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, wanda suka yi saɓani a cikin sa, lafi shakkin min, suna kokonto game da shi. Malahum bihi min ilmin illa tiba'a dhann, ba su da wani ilimi na tabbas face bin zato, zaton su wanda suka kashe ɗin nan annabi Isa ne. Wa ma qataluhu yaqina, ko kadan ba su kashe shi ba bisa ga yaqini, a'a sun kashe shi ne a zato irin nasu, amma a hakikanin gaskiya ba shi ba ne ba. Bal duk wancan zance nasu na cewa sun kashe shi ba hakan ba ne ba. Rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya ɗaukake shi zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima, Ubangiji ta'ala ya kasance aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma hakiman, mai hikima cikin duk abin da ya hukuntar ko kuma ya zartas, subhanahu wa ta'ala. A nan gurin faɗin su cewa inna qatalnal masiha Isa ibn Maryam rasulullah, wato mu ne muka kashe Almasihu Isa ibn Maryam kuma rasulullahi, manzo na Allah. To su ne suka faɗi kalmar manzo na Allah? Ai su ba sa itikadin shi manzon Allah ne, ba su yadda ba. Dan da sun yadda shi manzon Allah ne ba za su kashe shi ba, ma'ana ba su yadda da manzancin sa ba kenan. To da haka waɗansu malamai suka ce faɗin su cewa inna qatalnal masiha Isa ibn Maryam rasulullah, wato mun kashe annabi Isa dan Maryam wanda yake riya cewa wai shi manzon Allah ne, wato a riyawarsa shi manzo ne na Allah. Kaga su a aqidar su shi ba manzon Allah ba ne ba. Ina fata an fahimta. Wannan shine zai dace da ma'anar sosai da sosai. Waɗansu malaman suka ce a'a, kalmar rasulullahi labari ne na Ubangiji subhanahu wataala, ma'ana wanda suke cewa sun kashe ɗin nan Almasihu Isa ibn Maryam manzo ne fa na Allah fa, amma duk da haka suke cewa suna da'awa cewa sun kashe shi. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabu, ba su kashe shi ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahu. Akwai hadisi mai matuƙar ma'ana a nan gurin, ruwayar Ibnu Abi Hatim a cikin littafin sa na tafsiri. Mai hadisin yake cewa wato al-Imam Ibn Abi Hatim ya ruwaito shi a cikin littafin sa na tafsiri. قال حدثنا أحمد بن سنان الواسطي قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن المنهال بن عمرو عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، daga Abdullah dan Abbas Allah shi kare da gare shi ya ce, lamma arada Allah ta'ala an yarfa Isa ila sama, yayin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nufin ɗauke annabi Isa zuwa sama, kharaja ala ashabihi wa fil baiti 12 rajulan.
Sai annabi Isa ya fito cikin ɗalibansa, su ne ashabihi ko sahabbansa. Wa fil baiti 12 rajulan min al-hawariyyin. A lokacin a gidan waɗanda suke tare da shi adadi ne na mutum 12 cikin alhawariyun, wato tatattun mabiyansa, wanda lokacin da ya ce man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah, wato su ne mutum 12. Yani fa kharaja Isa min ainin fil bait wa ra'suhu yaqturu ma'an. Annabi Isa a lokacin nan ya fito bayan yayi wanka a wata idaniyar ruwa da ke cikin gidansa, har ma ruwa na ɗigowa daga kansa. Fa qala, sai ya ce da su, inna minkum man yakfuru bi 12 marra. Ku ɗin nan a cikin ku za a samu wanda zai kafirce mun so ɗaya har so 12. Ba da an amana bi, bayan da yana cikin wanda suka yi imani da ni. Kala, sai ya ce da su, ayyukum yulqa alaihi shabahi fayuqtalu makani wa yakunu ma'i fi darajati. Cikin ku wane ne zai yadda a jefa mishi kamata, idan ya so sai Yahudawa su kama shi su kashe, sakamakonsa shine a bashi matsayi a cikin aljanna tare da ni. Faqama shabun min ahdathihim sinnan, sai wani yaro wanda ya fi dukkan sauran yarinta cikin mutanen wurin, ya fi su ƙarancin shekaru, sai ya tashi. Faqala lahu jlis, sai ce zauna. Sai ya sake cewa thumma aada alaihim, ya sake maimaita cewa wa zai zo in roƙi Allah a jefa kamata game da shi, idan an zo ana nema na sai a kama shi a kashe, ana tsammanin ni ne, sakamakonsa ya zama tare da ni a aljanna. Fa kama sha, wannan yaron ya sake tashi. Annabi Isa ya sake cewa koma ka zauna. Ya sake maimaita maganarsa, yaron ya sake tashi har su uku. Kala, sai ya ce anta huwa zaka, ya ce to kai ne shi din kenan, kai ne shi din kenan. Fa ulqiya alaihi shabahu Isa, sai aka jefa wannan saurayi kamannin annabi Isa, da ka gan shi kaga annabi Isa alaihi salam. Wa rufi'a Isa min rawzanatin fil baiti ila sama, shi kuma annabi Isa aka ɗauke shi ta wata taga da ke cikin gidansa zuwa sama. Rauzana a cikin harshen Larabci taga wadda ba ta bullewa, wadda a Hausa ake ce mata alkuki. Mutan da sukan yi taga wadda ba ta hujewa don su ɗora fitila a kai a ci balbal don tafi haske, sannan iska ba zai kashe ta ba. To ita ce rauzana a cikin Larabci. Ta wannan waje aka fita da shi. Kala Abdullahi dan Abbas ya ce waja at-talabu min al-yahud, masu neman annabi Isa cikin Yahudawa sai suka zo, fa akhadhu shabaha, sai suka ga wannan saurayi da ya kama da shi, tsammanin su annabi Isa ne, fa qataluhu, sai suka kashe shi, thumma salabuhu, sannan suka gicciye shi a bisa ga sifa ta cross. Fa kafara bihi ba'dhum 12 marra ba'da an amana bihi. Cikin waɗannan ɗin ko sai aka samu wani ya kafirce masa har sau 12. Yace na kafirce maka, ban yadda da kai ba Isa, ban yadda da kai ba har sau 12, irin yadda annabi Isa ya faɗa, bayan ku da yana cikin wanda suka yi imani da shi. Waftarqu thalatha firq, daga nan sai suka kasu gida uku. Fa qala firqa, waɗansu daga cikin su suka ce kana Allahu fina ma sha'a thumma sa'ada ila samai, wato wanda suka yi da'awar annabi Isa Allah ne, suka ce ai shi annabi Isa dama Allah ne, ya zo ya zauna a cikin mu tsawon wani lokaci, bayan ya gama abin da zai kuma ya tafi sa sama ya bar mu. Kaga sun jingina masa ilahantaka. Wa qala firqa, waɗansu daga cikin suka ce kana fi ibnullah ma sha Allah thumma rafa'ahu. A'a, dan Allah ne ya kasance tare da mu, da ya tsawon lokacin da zai a cikin mu kuma ya yi tafiyarsa sama, ko Ubangiji ya ɗauke kanshi zuwa sama. Wa qala firqa, kashi na ukun sai suka ce kana fina Abdullahi wa rasuluhu ma sha Allah thumma rafa'ahu Allah ilayhi. Wanda ya kasance tare da mu bawan Allah ne, manzan Allah ne, ya kasance tare da mu tsawon lokacin da Allah ya kaddara masa, sannan kuma Allah ya ɗauke kayansa. Yace fa haula'i humul muslimun, wannan su ne musulman cikin su. Fatazaharatul kafiratani alal muslima, waɗancan tawaga guda biyan farko sai suka yi taron dangi akan wannan tawagar ƙarshe ɗin da suka yi imani, fa qataluha, suka kashe su. Falam yazal al islamu tamisan hatta ba'atha Allahu Muhammadan. Tun daga lokacin nan musulunci ya zanto an bice haskensa har sai lokacin da Allah ya turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi ko shakka babu zai taimaka wajen fassarar aya, don da Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba su gice shi ba, walakin shubbiha lahum, An dai jefa musu kamar sa. Sai wannan riwayar ta nuna wane ne wanda aka jefa musu mai kama da shi? Shine wannan yaro saurayi da Annabi Isa ya shelar cewa wa zai yadda a jefa masa kamannina idan ya so ya kasance tare da ni a cikin aljanna. Kaga zahirin ayar ya dace da me? Da ainihin hadisi. Al-Imam Ibn Kasir ya ce hadisi ne wanda ke isnaduhu sahihun, sanadinsa sahihi ne, dan haka hadisin baya da ta cewa akai. To kuma wannan shi ke nuna Allah madaukakin sarki ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam, wanda wannan aqida ita aka san sahabbai da ita, babu ɗaya daga cikin su da ya saba akai, kuma ita aka san tabi'ai da ita, babu ɗaya daga cikin su da ya saba akai. Ba a taɓa samun waɗanda suka soke zuwan Annabi Isa ba har sai lokacin da aka samu Mu'tazilawa wanda ba sa kafa hujja da ahadisul ahad a cikin babin aqida. Suka ce hadisan saukar Annabi Isa, hadisan alamomin tashin kiyama, hadisan Dujal da Mahadi da Yajuj wa Majuj, da hadisan da suka shafi azabar cikin kabari, dukkan su wannan ahadisul ahad wanda yake la tasbutu biha al-aqida, hadisai ne na ahad, ba su kai matsayin hadisai mutawatirai ba. Dan su a wurin malaman hadisi akwai hadisi mutawatir, shine a samu hadisi taron jama'a masu yawa su ruwaito daga taron jama'a irin su, daga taron jama'a irin su har ya zuwa ga manzon Allah. To wannan jama'ar masu yawa adadin da ya kai nawa? Waɗansu suka ce 10 zuwa abin da ya sama, waɗansu suka ce 20 zuwa abin da ya sama, waɗansu suka ce 40, waɗansu suka ce 70. To dukkan hadisi da taron jama'a suka ruwaito ba mutum ɗaya ba, to irinsa ne suka yadda kaɗai a kafa hujja da shi a babin aƙida, kamar babin imani. Don yadda Annabi Isa zai dawo ai imani ne, ba aiki ba ne irin sallah da zakka da azumi. Ina fata mun fahimta. Yadda cewa Mahadi zai zo, yadda cewa wato ainihin akwai azaba a cikin kabari ko ni'ima ga wanda ya cancanci azabar ko ni'ima, dukkan waɗannan aqaid ne. Sai suka ce ba sa yadda da dukkan waɗannan aqaid sai in abu ne mutawatiri, ko dai Qur'ani ko hadisin da ya kai a ce masa mutawatiri. Abinda duk ba mutawatiri ba in ya zo da aqida ba sai da ita ba. To ita wannan magana kanta ba wai ka'ida bace ta ilimi da malaman sunna suka kafa ta, ka'ida ce wadda asalinta ma bid'a ce. Ita kanta ka'idar cewa ahadisul ahad la tasbutu biha al-aqaid bid'a ce, dan Mu'tazilawa ne suka fara kawo ta. Al-Imam al-Bukhari, al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik ibn Anas, al-Imam Ahmad bin Hanbal, da dukkan magabata, dukkan wani imam da za a ce masa imam a duniyar ilimi cikin sahabbai ko tabi'ai, ba su san da wannan aqidar ba kwata-kwata, kuma ba sa goyon bayan ta. Ina fata mun fahimta, domin ta ci karo da ayoyin Alqur'ani, ta ci karo da hadisan manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'adh bin Jabal lokacin da zai aike shi zuwa ga Yaman, innaka ta'ati qauman min ahlil kitab, zaka je ka samu ahlul kitab, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Farkon abin da zaka fara kiransu idan ka je, kalmar shahada. To kalmar shahada aqida ce ko aiki ne? To gashi an tura Mu'adh bin Jabal shi kadai. Kaga hadisul ahad. Shi bai ce ba, ah, manzon Allah ai ni kadai ne, ya kamata a ce mun kai 10 zuwa 20, dan kalmar shahada ta fi ƙarfin mutum da ya isar da ita. Da sallah ce ko azumi ko zakka mutum da zai isar, amma kalmar shahada aqida ce. Ina ba ta an fahimta. Mu'adh bin Jabal ya je Yaman ya ci gaba da isar da musulunci ga mutane. Sannan kafin Annabi ya hijira zuwa Madina ya turo Mus'ab ibn Umair da Abdullahi ibn Ummi Maktum, su suka zo suna isar da musulunci wurin mutanen Madina. Adadi da dama sun musulunta a hannunsu. Kaga mutum biyu dai har yanzu dai hadisi ne na ahad, tunda ba su kai adadi na tawaturi ba. Dan tawaturi mafi ƙarancin adadinsa shine 10, abin da malamai suka faɗa kenan. To ya aka yi suka zo suka isar da aqida ba tare da sun kai adadi na tawaturi ba? Kaga duk wannan ya ci karo da abin da hakikanin gaskiya ta nuna. Imam Bukhari a cikin istinbatinsa da fiqihunsa ya kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Bisa ga cewa hujja ce cewa idan mutum ɗaya adali ya kawo labari ana karɓa. Aka ce meye hujjar a ciki? Yace Allah ce in fasiki ya zo muku da labari to ku bi diddigi ku bincika kafin ku yadda. To kishiyar wannan, in adali fa ya zo muku da shi ku karɓa, ba za ku bi diddigi ba kenan. In adali ya zo muku da labari, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Kaga mafhumul mukhalafa na wannan shine in ja'akum ma'adalun bi naba'in faqbalu. Idan adali ya zo muku da labari ku karɓa, ba sai kun bi bincike ba. To kaga naba ai babban labari, sawa'un ya shafi aqida, ya shafi hadisi, ya mu'amala, ya shafi shari'a, ya shafi komai da komai. Da haka da yayan uwa, asalin aqidar da ke nuna rashin yadda da dawowar Annabi Isa Da aqidar da ke nuna rashin yadda da Ya'juj wa Majuj aqida ce mara kyau, ta ci karo da ayoyin Alqur'ani, ta ci karo da hadisan manzon zira shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ci karo da abin da sahabban Annabi suka rayu akai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina na gari. Ko da wani ya faɗe ta, mafararta a duniya su ne Mu'tazilawa da sauran yan bid'an da suka biyo bayan su. Daga baya ta shiga cikin waɗansu aƙidun daban-daban, kamar cikin Ash'ariya, ko da yake hakikanin Ash'ariya ba wai aqidar su bace ba, renan su aka bata. To daga baya kuma ta shiga duk inda za ta shiga, kuma daga baya ta yadu sakamakon littattafai da ake karantawa na irin waɗancan mutane, ba tare da mutum yana da rariyar da zai tace tsakanin zance ingantacce da zance wanda yake ba ingantacce ba. Ina fata an fahimci wannan. Da haka al-Imam Zahabi yana da abin mamaki, wato ka san su waɗanda suke cewa, kafin in kawo magana Imam Zahabi, wanda suke cewa ba sai da dawar Annabi sai suka ce idan ya dawo a wani matsayi zai dawo? Zai dawo ne a matsayin annabi? To wannan ya ci karo da faɗin Allah ta'ala: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Suka ce in ya dawo a matsayin annabi ya rushe wannan aya. A an ce annabi shine cikamakin annaba, wani annabi zai zo bayan sa? Suka ce in ya dawo a matsayin ba annabi ba kuma an rage masa daraja. Wannan maganar faɗinta a haka hujja ce shar'iyya ko kuma hujja ce aqaliyya? Ma'ana hujja ce ta shari'a ko kuma hujja ce ta hankali? Hujja ce ta hankali. Yayin da hujja ta hankali ta ci karo da hujja ta shari'a, me za a ɗauka? Hujja ta shari'a. Me wannan tunanin za a ƙyale masa kayansa? Kai ne kake ganin in ya dawo a matsayin wanda ba annabi ba darajarsa ta ragu, amma mu waɗanda ba aƙidar mu irin taka ba muna ganin wannan bai rage masa daraja ba, domin dukkan annabawan duniya inda Allah zai taro su ya kawo su a wannan zamanin yanzu, ba za su yi aiki da littafin su, sai dai su bi shari'ar manzon Allah, tun da shine sayyiduhum wa afdaluhum, shugabansu, cikamakin su, su mabiya ne a gare shi, amma kuma sun fi dukkan mabiyansa daraja. Kasancewar Annabi Isa alaihi salam ya zo a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai aiki da Linjila ba, sai dai aiki da me? Alqur'ani mai girma. Kuma wannan bai rage masa daraja a wajen Allah ba. Sannan wannan bai ma ci karo ma da wato ayoyin Alqur'ani ba. Dan Ubangiji ta'ala ce: wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Aya ta cikin Suratu Ali Imran. Ubangiji ya riƙe alƙawari tsakanin shi da kowane annabi: duk irin littafin da zan baka, duk irin saƙon da zan turo maka da shi, in dai har wani manzo ya zo maka, malaman tafsiri suka ce shine manzon Allah, wani manzo ya zo maka kana da rai shine manzon Allah, to la tu'minun bihi, dukan ku annaba dole ku imani da shi, wala tansurunna, kuma dole ku taimaki da'awarsa. Kala Ubangiji ce da su: a aqarartum, kun yadda da hakan? Wa akhadtum ala zalikum isri, kun riƙe alƙawli na akan hakan? Qalu, gaba ɗayan annaba suka ce aqararna, mun yadda. To kaga kasancewar ya zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan bai rage masa daraja ba, yana nan a matsayinsa na annabi manzo, amma kuma mabiyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kasancewar ya zama mabiyi ga manzon Allah baya nuna kuma ya zama mabiyi gare mu mu balantana a ce an rage masa daraja. Biyayyarsa ga manzon Allah za ta rage masa daraja ne? Ba za ta rage masa daraja. Tunda a yanzu an yadda alal itlaq cewa mafifita gaba ɗaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai wato ainihin Annabi Ibrahim alaihi salam, daga nan sai kaza, sai kaza, sai kaza cikin annabawa. Annabi Isa yana zuwa ne a cikin tartibi na huɗu cikin manzanni bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka da ya kamata a fahimci wannan abu yadda yake. Da haka al-Imam Zahabi a cikin littafin Tajridu Asma'is Sahaba yana cikin jerin sahabban manzon Allah sai ya kawo Annabi Isa. Yace sahabiyun wa nabiyun. Yace sahabi ne kuma annabi ne. Annabi ne dan annabta ta riga ta tabbata, mun gani cikin Alkur'ani. Sahabi ne saboda me? Ya gamu da annabi, ya yi imani da annabi, kuma zai mutu akan imani. Wanda gamuwa da annabi da yin imani da shi da mutuwa kan imani shi ke ba mutum kambe na me? Sahabantaka. Ya gamu da annabi a yaushe? A daren Isra'i wal Mi'raj. Ya gamu da annabi kuma ya yi imani cewa eh, wannan manzon Allah ne. Kaga ya zama sahabi, gashi annabi gashi sahabi. Da haka ya kawo shi cikin jerin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma cewa shine mafificin su daga shi sai sayyidina Abubakar.
Ma'ana yana ana jerin sahabbai kenan. A cikin jerin sahabban manzon Allah shine na ɗaya, a cikin jerin annabawa shine na huɗu, ma'ana ya cika so biyu, annabi ne ko menene? Sahabi ne. Kaga daraja ce bayan daraja. Ina fata an fahimci wannan dai. A taƙaice dai wannan ita ce aqida wadda ta dace da Alqur'ani da hadisi da maganganun sahabbai da tabi'ai. Kishiyar haka kuma ita ce aqidar da tace ta mu'tazilawa ce. Ko da an samu waɗansu cikin mutanen kirki, cikin waɗanda ake kyautata musu zato malamai ne na gari kan wannan aqida, a cikin littattafansu ko rubuce-rubucensu ko wa'azozinsu, sai a yi musu uzuri da cewa kuskure ne suka yi, irin kuskuren da kowane ɗan adam na iya yinsa, a roƙa musu gafara, Allah ya yafe musu, shikenan. Amma ba za a bi su ba akan kuskuren da suka yi, tunda Imam Malik ibn Anas yake cewa ma minna min ahadin illa wa yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahibu hadha al-qabr. Cikin mu babu wani face ana ɗaukan wata magana sa da ta dace da daidai, wata kuma a ƙyale masa, sai ma abucin wannan kabari, sai nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato duk wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam cikin mabiyan manzon Allah, akwai yiwuwar ya kuskure, akwai yiwuwar ya daidai. Abinda ake kallo me ya furin jaye cikin daidai ɗinsa ko kuskure. Ba a yaban mutum wai dan baya kuskure, ana yaban mutum ne dan alkhairinsa ya fi kuskurensa, daidai ɗinsa ya fi kuskurensa, alkhairinsa ya fi sharrinsa. Wannan shine ke jawo masa yabo. Amma ka ce ga wani kwata-kwata baya kuskure dan kasancewar sa malam ko shehi ko kaza, wannan shine ainul khata, wannan kuskure ne, kuma wannan shi ya buɗe ƙofar bid'o'i a cikin addini. Dan daga lokacin da ka ɗauka malamin ka baya kuskure, ma'ana ka daidaita shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sa shi ya zama daidai da shi kenan. Ina fata an fahimta wannan. Ubangiji subhanahu wataala ce barrafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi, wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance aziz mabuwayi, sannan hakiman kuma mai hikima. Ya ɗauke shi zuwa gare shi yana ɗan shekara nawa, sannan kuma zai dawo ya yi shekaru nawa. Hadisan manzon Allah duk sun yi bayani akai. Annabi Isa na ɗan shekara 33 ne aka ɗauke shi. Idan ya dawo kuma zai shekaru 7, wanda kuma shine shekarun da dama Allah ya kaddara masa 40 gaba ɗaya a duniya, ba ƙari ba rage. Allah zai karɓi rayuwarsa bayan an sauko da shi da shekara 7, yadda hadisai tabbatattu suka nuna kenan. Idan ka duba littattafai da aka rubuta kan ashratu sa'a, musamman mafi ingancin littafi kan ashratu sa'a, wani academic thesis da wani ɗalibi yayi a Ummul Qura University a Makka da suna Ashratu Sa'a, yana da kyau mutuka ƙwarai da gaske. Na manta sunan mawallafin littafin, amma alal hakika ya tara dukkan hadisan da suka shafi zuwan Annabi Isa, ya tace su, ya yi bayanin ingantattun cikinsu, ya yi bayanin waɗanda ake ganin suna da raunin cikinsu, ya yi bayanin fahimtar malamai akai sahabbai ko tabi'a ko tabi'u tabi'ina. Haka hadisan da suka shafi azaban kabari, haka hadisan da suka shafi ceto, haka hadisan da suka shafi dai ashratu sa'a dai, kamar yadda nace ashratu sa'a. To Allah ganar da mu. Sai Allah ce wa in min ahli kitab illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Ba wani cikin ahlul kitab illa la yu'minanna bihi, face sai yayi imani da Annabi Isa qabla mautihi, kafin mutuwarsa. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, a ranar tashin kiyama zai zama mai shaida a kansu. Lafazin wa in min ahlul kitab, ba wani cikin ahlul kitab illa la yu'minanna bihi, face sai ya imani da shi, kaga nan lamiri ne, qabla mautihi, kafin mutuwarsa. To malamai sun yadda illa la yu'minanna bihi ai illa la yu'minanna bi Isa, ba wani cikin ahlul kitab yahudu nasara face sai ya imani da Annabi Isa. To qabla mautihi, kafin mutuwarsa. To kafin mutuwarsa shiwa shi Annabi Isa din, ko kuma shi wannan din ɗaya daga cikin ahlul kitab. Sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce ayar tana nufin ba wani daga cikin ahlul kitab face sai ya yi imani da Annabi Isa qabla mautihi, kafin mutuwar shi Annabi Isa ɗin. Abin nufi a lokacin da zai dawo, waɗanda za su yi ragowa a ban ƙasa cikin ahlul kitab idan suka gan shi da siffarsa irin yadda nassoshin baya suka yi bayani, sai su yi imani da shi a matsayinsa na Abdullahi Rasulullahi, ba Ibnullahi ba, ba Salisu Salasa ba. Ina fata an fahimta. Shine illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Ina fata an fahimta. Wato kafin mutuwar shi Annabi Isa, kowane ɗaya daga cikin su sai ya yi imani da shi. Waɗansu malamai suka ce illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, kowane ɗaya daga cikin su zai imani da shi Annabi Isa kafin mutuwarsa, shi ba Yahudan ko kuma shi Kirista. Me bambanci tsakanin maganar farko da magana ta biyu? Bambanci tsakanin maganar farko da ta biyu. Maganar farko na nuna waɗanda za su gan shi a lokacin da zai sauko su ne kaɗai waɗanda za su yi imani da shi kafin mutuwarsa shi.
Magana ta biyu tana nuna Yahudawan jiya da shekaran jiya da na yau da na gobe da na jibi, ba ɗaya daga cikinsu da zai mutu face sai ya yi imani da Annabi Isa kafin ya mutu. Wato a yau in Kirista ya mutu yau, to ya yi imani da Annabi Isa a matsayin Abdullahi Rasulullahi kafin ya mutu. In gobe Kirista ko Yahude zai mutu, sai ya yi imani da Annabi Isa cewa Abdullahi ne, Rasulullahi ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne kafin ya mutu. Ina fata an fahimta. To cikin waɗannan maganganun wacce tafi ƙarfi? Maganan farko ita Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ita kuma Shaykhul Mufassirin, shugaban masu tafsirin duk duniya gaba da Ibn Jarir Tabari ya rinjayar, kuma ya sami goyon bayan al-Imam Ibn Kathir, Imaduddin Ibn Kathir, kan cewa lalle ayar na nufin wanda za su yi zamani da shi, ma'ana mautihi, mato addamiri na kuma zuwa ga Annabi Isa kenan. Amma idan ka ɗauki wannan magana ta biyu, ita ma tana da ƙarfi. Abin nufi a yau ko gobe ko jibi ko jiya ko shekaran jiya, babu wani cikin ahlul kitab, Yahudu ko Nasara, da zai mutu face sai ya yi imani da Annabi Isa kafin ya mutu. To amma imanin da zai da Annabi Isa, shin wannan imanin zai masa amfani ko ba zai masa amfani ba? Ba zai masa amfani ba, dan imani ne da zai lokacin mutuwa. Wannan imani na lokacin mutuwa baya da amfani, tunda Allah ce wala tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al'an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Wanda duk bai tuba ba daga kafirci, wanda duk bai tuba ba daga aikin sabo, har sai lokacin da ya zo dab da mutuwa, ya kai gargara, an fara zaro rai daga jikin shi kafin a karasa, sai ya ce na yi imani, imaninsa ba zai masa amfani ba, ba za a karɓi tubansa ba. Falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi wa khasira hunalika al-kafir. Da haka da Fir'auna yayi imani a irin wannan lokacin ba karɓi imaninsa. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu, ya ce na yi imani annahu la ilaha, cewa ba abin bauta bisa ga cancanta illa allazi amanat bihi banu Isra'il, sai wanda banu Isra'ilawa suka yarda da shi a matsayin abin bauta, wa ana minal muslimin, ni ma ina cikin musulmai. Haka Fir'auna ya faɗa. Amma Allah bai karɓa bai ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Da haka Allah zai ce a thumma idza ma waqa'a amantum bihi al'ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun. Ma'ana imani a irin wannan baya da amfani. Idan mutum bai yi imani ba sai da mutuwa ta zo masa. To kaga a nan gurin kaddarawa kowane bai Yahudi, kowane Kirista yayi imani da Annabi Isa Abdullahi ne, Rasulullahi ne kafin mutuwa, wannan dan a bakanta masa saboda rayuwar da ya akan mummunar aqidar da ke cewa Annabi Isa dan Allah ne, ko kuma ɗayan alloli guda uku ne, ko kuma shi karan kansa Allah din ne, sai a munana masa, a fara bakanta masa rai daga nan gidan duniya, a tursasa shi yin imani a daidai lokacin da imani baya da tukuici, baya da sakamako, baya da amfani. Da lokaci ya riga ya kure. Ina fata an fahimta. To shine ma'anar illa la yu'minu bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. A ranar tashin kiyama shi Annabi Isa alaihi salam zai zama shaida akan su, irin yadda kowane annabi zai zama shaida akan mutanensa. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillah wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Sai aya ta gaba.
فبظلم من الذين هادوا